Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan matsalolin 'yan TikTok. Wani saƙo ne buɗaɗɗe, wata nasiha ce muhimmiya da wani ɗan uwa ya aika zuwa ga ministan sadarwa, Profesa Isa Aliyu Pantami, game da abin da ke faruwa na ɓatanci da rashin kyautawa da tumasanci a duniyar TikTok. Kamar yadda muka riga muka sani, TikTok ya zama wata matattara ta 'yan iska. Duk wata mace wacce Allah Subhanahu wata'ala ya ɗebe mata albarka, da duk wata mace wacce iyayenta suka tsine mata, da duk wata mace wacce take da sha'awar faɗawa duniyar karuwanci, takan zo wannan saha ta TikTok ne ta riƙa baje kolin tsaraici, ta yanda 'yan iska, wato daga cikin shashashan mazaje waɗanda dama irin waɗannan suke nema, za su iya amfani da wannan dama su kira wannan ɗin a waya, a haɗu a wani waje a alfasha. Babu shakka TikTok a yanzu ya zama mafi sharrin kawali a ban ƙasa, domin kuwa da yawa yanzu ta hanyar TikTok ake haɗa kowane irin kasuwanci na bariki. Hakan ce ta sa wannan ɗan uwa ya aika da saƙo zuwa ga ministan sadarwa Dr. Isa Aliyu Pantami, yana mai nuna masa cewa akwai ƙasashe irin su India, irin su China sun hana amfani da TikTok, wanda waɗannan ƙasashen ta iya yiwuwa tasirin addinin Musulunci a cikinsu bai kai tasirin addinin Musulunci a cikin ƙasar mu Najeriya ba. Ta ya za a ƙyale TikTok yana ci gaba da cin karensa ba babbaka, yana ɓata mana tarbiyyar 'ya'yayenmu ba tare da gwamnati ta tsawatar ba?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan mu wuni lafiya. Ina son na yi amfani da wannan dama na ja hankalin al'umman Najeriya, especially wato ministan communication, Sheikh Dr. Isa Ali Pantami. Sheikh, wata musiba ta shigo Najeriya kuma an rasa yadda za a yi maganinta, wato shine TikTok. TikTok wani social media platform ne, ban sani ba ko kana sane da shi. Wannan platform ya ba da dama mutane suna recording video suna sanyawa akan wannan platform. Kowane irin video mutum ya saka babu matsala. A sakamakon haka, wannan abu ya ba wa mata da dama license, da maza da samari da matan aure dama na su saka video kowane iri, including videos na tsiraicinsu ko kuma bidiyo na wani baɗalarsu ko wani bidiyo na wani abu da suka aikata a cikin gida a matsayinsu na ma'aurata. A yau a TikTok matar aure tana iya fitowa ta nuna hoton mai gidanta yana tattaɓa wasu sassan jikinta. A yau a TikTok yara wanda ba su kai shekara 18 ba za su hau kan TikTok su sanya bidiyo kuma ka gansu a cikin siga wadda bata dace ba. Muna ganin cewa illar da TikTok yake haifarwa yanzu a Najeriya ta kai matsayin a banning ɗin TikTok daga Najeriya, domin illar da zai haifar mana nan gaba sai mun ɗauki shekaru da dama kafin mu wato farfaɗo daga irin illar da ya mana. Sheikh, countries irin su Bangladesh, Pakistan, India, China sun yi banning ɗin TikTok gani da yadda yake kawo musu matsala a cikin al'umma. Ƙasar China, wanda ya ƙirƙiro TikTok daga ƙasar China ya fito, amma ba su ji tsoron banning TikTok ba saboda suna ganin ba shi da amfani ga rayuwar mutanensu. Don haka mu ma ya taɓa addininmu, kuma mutane suna amfani da shi suna rashin ɗa'a. Musamman yanzu an fara amfani da shi ana cin mutuncin Musulunci, ana cin mutuncin malamai. Da mutumin da ba shi da murya yanzu zai iya amfani da wannan platform ya fito ya faɗi duk abin da yake so. Don haka muna roƙonka don Allah don Annabi, mai amfani da umarnin da Manzon Allah ya faɗa, wato na hana barna, wato da yaɗa alfasha. Duk abin da za mu yi don mu hana, hakkinmu ne mu hana, kuma sai Allah ya tambaye mu. Allah ya sa kana gurin da zaka iya hanawa. Kamar yadda gwamnati ta hana amfani da Twitter, to gwamnatin Najeriya za ta iya hana amfani da TikTok don zaman lafiyar 'yan Najeriya kuma don tsare mutuncin 'yan Najeriya. Kuma Sheikh, yana da kyau ka samu lokaci ka duba wannan platform don ka gane wa idonka irin abubuwan da suke faruwa na barna akan wannan platform. Kuma ka sani cewa Sheikh, duk 'yan Najeriya da suke da mutunci da kima sun yi condemning wannan platform ɗin kuma ba sa alfahari da shi. Kuma sannan muna ganin illar da zai haifar akan 'ya'yanmu da jikokinmu, Allah kaɗai ya san adadinta. Don haka muna roƙonka da dan Allah dan annabinsa, albarkacin 'ya'yanmu, albarkacin Musulunci, ai duba akan wannan lamari. Wannan platform na TikTok mun yi nasiha, mun yi nasiha, bata samu shiga ba, amma muna roƙonku ya kamata kuma ku ɗauki mataki domin a samu maslaha. Allah ya baka iko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To dan uwa, Allah ya saka maka da alkhairi ya kuma sa a cikin mizanin kyawawan ayyukanka.
Ka riga ka sauke nauyi wanda Allah ya ɗora ma na isar da saƙo. Ma iya cewa ma ka saukewa al'ummar musulmai nauyi na wannan matsala ta TikTok. Domin kuwa idan alƙiyama ta tashi ba a samu wani da zai gaya mahukunta gaskiya ba, to gaba ɗaya al'ummar musulmai sun yi laifi. Amma idan wani ya wakilce su, to fardu kifaya ne, ya wadatar, shikenan an riga an kuɓuta, aiki ya rage na hukuma. Muna jira mu ga shin bayan saƙo ya je ga ministan sadarwa, wani mataki gwamnatin tarayya za ta ɗauka akan wannan manhaja ta TikTok. To baya ga haka, wani ɗan uwa ya yi jawabai masu tsada, duk da yake ya yi amfani da wasu kalamai ainihin masu kaushi wajen yi wa 'yan TikTok nasiha tare da bayyana irin yadda suke baje kolin sharri a wannan manhaja ta TikTok. Shi ma babu laifi mu kalli jawabansa.
TikTok gidan marasa mutunci. TikTok gidan marasa tarbiyya. TikTok gidan 'ya'yan banza. TikTok gidan masu ɗiban ɗabi'un karuwai. Wai kuturu ya ga mai ƙyasfi ya ce da haka muka fara. Haka karuwa ta ga 'yar TikTok ta ce mu ma da haka muka fara. Idan kana neman mara mutunci, ka shiga TikTok. Idan kana neman karya, ka shiga TikTok. Idan kana neman wadda ba ta da tarbiyya, ka shiga TikTok. Idan kana neman wacce ta raina iyayenta, ka shiga TikTok. Idan kana neman mai halin karuwai, mai halin maguzawa, shiga TikTok. Duk wani kalan gwatso akwai shi a TikTok. Duk wani kalan girgiza akwai shi a TikTok. Duk wani kalan dalalar da zubar da mutunci akwai shi a TikTok. Ke da kike musulma, menene haɗinki da TikTok? Kin ko san ma'anan TikTok ma kuwa? TikTok ta isa karuwa ta Obalande kuwa shine TikTok. Amma saboda kawai ana so a yi suna, neman suna hauka ne, kuma gobe a ganku kuna ihu cewar babu miji a cikin gari. Kin gama talla, kin gama bananzan kanki a duniya, kin gama bananzan kanki a TikTok ɗin, wani mahaukaci ne zai zo ya ɗauke ki. Wani wanda bai jin maganan iyayen shi ne zai je ya auri 'yar TikTok. Wani mara zuciyan ne, mara kishin matan shi zai je ya auri 'yar TikTok. Da wannan zubar da mutuncin da kuke a TikTok, da wannan tallan nonukan da kuke a TikTok, da wannan ruɓaɓɓun nonukan naku, a haka ne mutum zai zo ya ɗibe ki? Allah ya yi ki da mutunci, ya ce ki kare kanki, to kin zo kin saki nonukan ko bireziya babu, wasu nonuka kamar an daki buhu, wasu nonuka duk sun yi wasu rajab, wasu nonukan gasu nan kamar lemun tsami, wasu gasu nan yanda abin da ya gashi nan babu kyan gani. Wa ya gaya muku yana burge mu? Babu kalan abin da ba a gani ba. Babu kalan abin da mutum bai gani ba. Ba wai sai kin baza nonukanki a TikTok ba ne za ki suna. Ba sai kin baza nonukanki ba ne a TikTok sannan za ki samu daraja. Ka ga mace tana TikTok tana wani yamutsa fuska, tana wani shafa fuska kamar maciji na naƙuda, kuma wai musulma. Marasa mutunci su ne suke TikTok. Wa'inda ba su jin maganan iyayensu su ne suke TikTok. Ke 'yar Bahausa, ke da aka ce ki kama kanki, ki natsu, ki zauna a gida, menene haɗinki da TikTok?
To kai ma ɗan uwa, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Masu magana na cewa daga ƙin gaskiya sai ɓata. Kai ma ka sauke nauyi. Ya rage naku ya ku 'yan matan TikTok da zaurawan TikTok har ma da wasu masu auren TikTok waɗanda suka mai da TikTok wajen ainihin wato ko baje koli na tsiraici. Jawaban wannan bawan Allah sun isa su sa ku nusantu, ku san cewa mutane ba sa muku kallon mutanen kirki. Aƙalla ana muku kallon karuwai, fasikai, ba mutanen kirki ba. Da haka ya kamata ku daina. Misalin da wannan ya ba da a cikin zancensa cewar ta ya za a yi kin gama bonanza ɗin kanki a social media, ƙirjinki an kama kallonsa, wani mara kishi ne zai je aure ki? Wannan abu ne da wala Allah in baki san shi ba, daga kanki zaki iya sani, kuma zaki zama darasi ga wasunki. Domin tun da Allah subhanahu wataala ya kaddara wannan duniyar, ba taɓa samun wata mace da ta sheƙe aya ba, ta gama sheƙe aya kuma ta gama lami lafiya. Ki gama baje kolin tsiraici, ki gama iskanci, ki gama shashanci, kuma ki ce wai ƙarshen ki yayi kyau, ba a taɓa samu ba. Har gwanda gwanda ma namiji wani lokacin yakan iya yin iskanci ya dawo ya zama mutumin kirki, ya zama limamin unguwarsu. Amma mace in ta sake ta zama shashasha, abin yana bin ta, yana bin ƴaƴanta, ƙarshe Za ka ji ana cewa wancan tsohuwar karuwa ce, amma zai wahala ka ji ana cewa wane tsohon mai neman mata ne. Amma mace idan dai ta sake ta saka kafa a cikin irin wannan duniyar ta bariki, to za ka ji ana mata wannan mugun kirarin. Da haka sai a kiyaye. Sannan ni abin da nake jiya muku tsoro, shekaru suna ja. Yanzu ku yara ne, akwai lokacin da za ku yi 'ya'ya da jikoki. Ba mamaki daidai lokacin da kike da 'ya budurwa, wani zai je neman aurenta, kina sumsum da kai ke tsohuwa ce, sai wani ya je binciko bidiyon ki na TikTok, ga lokacin da kike buɗe nonuwanki kina nunawa kina tallarsa a TikTok, ga lokacin da kike juya duwawu akan a gaban kwalbar waya, duniya tana kallon ki a cikin TikTok. Kin ga da wannan za a yaƙe ki a rusa auren ɗanki, baki da kuma abin da zaki iya yi a lokacin. Da haka idan ba ku duba hukuncin Allah na lahira ba, ku tuna da hukubarsa ta duniya. In ba ku duba komai ba, ku riƙa duba aƙibar 'ya'yanku. Kada abin da kuka yi nan gaba ya zo ya cutar da rayuwar 'ya'yanku. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana maganin wannan fitina. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.